So yau a wannan bidiyon zan nuna muku yadda zaka je ka samu kyautar ₦8,000 ta hanyar wani application wanda baka buƙatar ka je ka yi ta sharing. Misali shine abin da yasa nace ba sharing zaka yi ba, saboda shi wani application din ba wai zaka dinga sharing wa mutane ba ne ba, zaka dinga yi kaman zaka yi sharing ne. Misali zaka dinga acting, in ka danna wajen share ne kawai, ko ka shiga ko baka shiga ba, in dai har ka danna wajen share ɗin nan, to kawai 8,000 bam za ta cika, sannan ka samu kuɗin ka kamar yadda ake samun kuɗi a PalmPay. Mun sani cewa PalmPay shi ma zaka dinga yin sharing wa mutane ne suna rijista. To shi wannan ba sharing zaka yi mutum ya yi rijista ba, sharing zaka yi, amma kuma ko mutum ya rijista ko bai rijista ba, za su baka wannan rabana naka. So wannan application din shine Pi VIP. Idan muka shiga Pi VIP ya buɗe mana haka, zan nuna muku yadda zaka je kai claiming wannan 8,000 da suke bada. To kana shiga wannan application din, kawai ƙasa zaka yi, kana yin ƙasa za su nuna maka wajen cash bonus inda zaka yi cash out kenan. To in ka je ka zaka yi cash out din wannan kuɗin naka. Yanzu kamar yadda kuke gani, misali a nan wajen kuɗi na ya kai 7,987. So ina cike shi wannan 8,000 ɗin, kawai withdrawal zan yi. So abin da zaka yi shine wajen sharing shine zaka dinga acting kamar kana sharing. Misali shine bari nuna muku. Daga nan za ku ga wajen share nan. So kana taɓa wajen share ɗin nan, kai share now. Misali ko kai sharing ko baka yi sharing ba, kamar yadda ga muku, kawai zaka yi acting kamar kana sharing ne. So gashi babu inda na shiga na. So amma idan na back na dawo, za ku gashi na sun ce sun bani ₦1 saboda sharing ɗin ne. So haka zaka dinga yin sharing, kuma zaka sharing sama da sharing 20. So wannan kuɗin naka yana cika ₦8,000, kawai zaka yi withdrawing a nan wajen kamar yadda suka nuna maka withdrawal. Zaka ga amma a nan wajen za su ce min sai na yi sharing, za su ce min 12 naira is needed, sai na samu ₦12. So haka za ka yi ta sharing, kai sharing. Saboda haka ni yanzu zan fita daga wannan application din, sannan zan yi ta sharing ne claim. Sannan wannan ba shine farkon samu ba. Bayan ka cika shi, za su iya ƙara baka wata 8,000 ɗin, sannan ka ƙara sharing wa abokai. So amma idan kana so ka cika shi ba tare da ka sharing ba, dole sai dai ka abokin ka sharing, ka tura masa, sannan ya rijista. So amma kana so ka cika ba tare da ka tura wani abokin ka ba, to dole sai dai ka dinga yin kamar kana acting sharing, kai ta sharing, kai ta sharing har kuɗin nan naka cika, sannan ka zo ka share shi. Saboda haka zan yi muku bidiyon withdrawal insha Allah. Sannan wannan shine bidiyon yanda zaka je kai claim wannan 8,000 ɗin naka. Sannan za su baka time kamar yadda kake gani a nan wajen. Za su ce maka wannan task ɗin zai expire, gashi na hours a nan wajen za su nuna maka awa 47. So kafin awa 47 ɗin ake so ka wannan sharing ɗin, sharing ɗin da zaka iya yin sa a cikin minti 20. Sannan kafin kai withdrawal, zan so ka karanta rule ɗinsu a nan wajen. Gashi na wajen rule ɗinsu, zaka iya shiga sai karanta dokokin su na withdrawal. Sannan za su nuna maka wannan su ne dokokin su na withdrawal, sai ka confirm. So zaka iya bayan kayi, misali kenan, bayan kayi wannan share ɗin, akwai wajen read. Idan ka shiga read, shi ma duk abin da ka karanta, misali idan wancan counting ɗin ya gama haka, to kawai na ɗan yi ƙasa kamar na karanta haka, in na yi baya shi ma still za su bani task. Gashi nan za su ce sun bani ₦2 na karantawa kawai da ne. Saboda haka haka za ka yi ta sharing, sannan kana ɗan karantawa har wannan 8,000 ɗin taka ta cika salin alin ba tare ɓata lokaci ba.